Yau muna 24 ga watan Jumadal Akhira, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda a watan miladiya kuma yau 6 ga watan 1 miladiya 2024. Wannan shine darasinmu na bakwai a cikin littafinmu mai albarka, littafin Adabun Nufus, Adabu an-Nufus na Malam Hafiz Abubakar Al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Ina ganin kamar za mu tashi shafi na 15 ko? Zikiru adabin nufus. Wannan babi kamar babin da muka fito ne a baya, amma ya ɗauki wasu sabon salo da wasu shawarwari.
Malam, akwai inda baka karasa ba a karatun baya.
A ina kenan? Nafsun ko?
Na'am, wa qala Abubakar
Oke, kala Abubakar Muhammad ibn Hussein.
Na'am.
Oke, to shikenan, gaskiya ne. Gashi ma ranar na rubuta 23 ga watan 12.
Na'am. Na'am.
Haka ne. Ƙala Abubakar Muhammad bin Hussein Al'ajurri kenan, bayan da ya faɗi wa'annan aibuka da ke tattare da rai, sai malin ya ce man Arafa min nafsihi hadhihi al-akhlaq, duk mutumin da ya fahimci ransa na ɗauke da wa'annan mugayen ɗabi'o'i da malin ya shimfiɗa mana wajen 10 wani abu, wa ghairiha sara'a ila riyadatiha. In dai ka gane aibin zuciyarka, to malin ya ce mutum zai yi gaggawa, zai yi marmaza ila riyadatiha, zuwa ga horar da ransa, ya ba ta horo, ya tarbiyyantar da ita, ya miƙar da ita, bi husnil adabi laha, ta hanyar kyautata tarbiyyantar da ransa shi da kansa da kansa, liyuraddaha ila ma huwa aula biha, domin ya yi ƙoƙarin mayar da ransa, ya tsawata mata ta koma ila ma huwa aula biha, zuwa ga abin da ya fi dacewa da ita. Shi sa Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Ya mutum ya fi kowa sanin kansa fa, ko ka ja aya da hadisi a karwakan lahu, ko ba a ja maka ba, wallahi tallahi ka san kanka. Da haka idan mutum ya gane yana da wa'annan aibuka, to zai marmaza ya ladabtar da ransa da kansa don ya mai da ita ta ɗau seti, ta yi abin da ya dace da ita, min taqwallahi azza wa jalla, na daga abin da ya shafi kiyayen dokokin Allah subhanahu wata'ala fi sirri wal alaniya, a ɓoye da sarari, bin nadami shadid, tare da kuma tsananin nadama, yawa tsananin nadama, wan nuzu'i, da kuma ƙoƙarin curuwa, min qabihi ma sahha indahu min hadhihi al-akhlaq, na daga munanan abin da ya inganta a wurinsa shi mai ran, min hadhihi al-akhlaq, na wa'annan mugayen ɗabi'u na rai, anna fihi shay'un minha, cewa lallai kai kana da wani kaso na daga aibukan rai, to sai kai ƙoƙari ka tarbiyyantar da ita, wa islahi, da kuma ƙoƙarin gyara ma yasta'anifuhu fi tuli umrihi, abin da zai sabantar da shi, ya zamanto ya mai da shi fari, wato ka zama born again kenan. Yawa, ka zama born again. In ƙarya kake to sai ka daina ƙarya, to yanzu ka zama born again a duniyar masu gaskiya, ko ba haka ba? In sallah ne mutum baya yi sai ya gyara.
In wasu abubuwa mutum yake aikatawa munana, sai ƙoƙari ya gyara tsakaninsa da Allah fi tuli umrihi, a tsawon rayuwarsa. Wallahu azza wa jalla al-muwaffiq lidhalik. Amma duk wannan ƙoƙarin, Allah mai girma da ɗaukaka shi yake wa bawa gam daga tar. To kuma Ubangiji yana ba da shiriya idan ya kalli zuciyar ta cancanci shiriya, sai ya buɗe mata ƙofa sai ta shirya. Idan ya ga zuciya ce ƙazama, shiriya bai cancance ta ba, sai a bar bawa cikin faganniya da ɗimuwa. Allah ya kare. Zikiru adabin nufus, bayani da tattaunawa da ambatawa game da abin da ya shafi tarbiyyantar da rai. Qala Abubakar, mai littafin kenan, Malam Aljurri, ya ce: fa in qala qa'il, kila wani mai magana zai iya cewa da kai, ma dalla ala ta'dibin nafsi, menene ko wasu dalilai ne, wasu hujjoji ne suka yi nuni akan tarbiyyantar da rai? Haka kawai kaiwa ka ɗanka tarbiyya, to me dalili? Waye ce? Waye sa? Qila lahu, sai a bashi ansa a ce da shi alqur'anu was sunna. A ga dalilai nan birjik, sun fi shurin masaki yawa, alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qawlu ulama'il muslimin, da kuma maganganun malaman musulunci birjik. Shi yasa ai kaga daga ciki ga irin littafin da ke hannun nan, Adabun Nufus, akwai su Tazkiyatun Nufus, akwai su waye su waye. Duk wa'annan malamai sun wa'annan wallafa wallafa ne saboda Ubangiji madaukakin sarki ya ba sha'anin rai muhimmanci. Ka dubi wata sura da ake kira da Suratu Shams. Allah ya ce yi rantsuwa da wa'annan ababe: wa shamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal layli idza yaghshaha, was samai wama banaha, wal ardi wama tahaha. Sai ya ce wa nafsin wama sawaha, fa alhamaha fujura wa taqwa. Sai ce qad aflaha. Ga jawabi kenan. Rai ɗin nan da ike jikinka, wallahi duk wanda Allah ya taimake shi ya tsabtace ta, ya tsarkake ta daga shirka, daga bid'a, daga zalunci, daga munafurci, ci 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 da ake faɗa, to Allah ya ce ya rabauta, ya tsira. Amma sai ce wa qad khaba man dassaha. Amma fa duk mutumin da ya turbuɗe ransa da mugun aiki, da zunubi, da bid'a, da shirka, da sabo, to wannan ya taɓe duniya da lahira. Allah ya kare mu. Da haka kenan akwai dalilai sun fi shurin masaki yawa a cikin Alkur'ani da sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuna lallai mutum ya kare kansa, ya yi wa kansa da kansa wa'azi da maganganun malamai. Fa'in ƙala Malam Bakar ce, to wani kuma sai ya ce fadhkurhu, to faɗa min su. Ka ji leke-leke ko? Shi yasa kullum idan kana zama da malami, to kai ƙoƙari ka samu fa'ida. Yawa alherin zama da malami zai haska maka fitilla da zai amfane ka duniya da lahira. Amma kar a zo ana zaman majalisa da malami kawai a yi ta dariya, a yi ta hira. A to ai baka more malami ba. Yawa, saboda ka iya hira, ya iya hira, amma ya iya karatu, kai baka iya karatu ba. To iya amfani da damar wani lokaci majalisin hira a mai da shi majalisin tattauna ilimi ko tattauna abin da zai amfani mutane. To kaga ya ce yanzu kaga malam ne fa ya kawo maganan nan a babin kaddarawa. Wani zai iya cewa ina dalilin ladabtar da rai? Yace Qur'ani da hadisi. To ai kuma zai iya cewa ina dalilin, gaya mana dalilin, tunda ka ce Qur'ani da hadisi da maganar malamai, to gaya mana muji. Kila sai a ce da shi na'am insha Allah, yanzu kuwa Allah ya sai a ce da shi in Allah ya yanzu zaka ji dalilai. Qala tabaraka wa ta'ala, Allah ce ya ayyuhal ladina amanu wa anfusakum wa ahlikum nar. Kullun idan aka ce da kai Me dalili? Shine sai ka ce qala Allahu, qala Rasulullahi, qala sahaba, walaysa bitanwihi, ko kamar yadda suke cewa. Kada ce ina dalili, ka ce ai malam wani ya ce. An aiko shi ne, an turo shi ne, in ya faɗi ra'ayinsa ba. Dalili ana ɗauka ne a maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka ga malam yanzu kai tsaye sai ya ce ƙala tabaraka wa ta'ala, mai girma da ɗaukaka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce idan kana karanta Alkur'ani, duk sanda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka karkaɗe kunnanka, ka tara hankalinka, lallai wani alkhairi ne Allah zai yi umarni da aikatawa, ko kuma wani sharri ne zai yi kwaba ya yi hani game da aikata shi. To kaga yanzu da Allah ce ya yi wallazina amanu, ya kirawa masu imani, sai command, umarni, ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahlikum, da na iyalanku, matanku da 'ya'yanku. Da me za ku kare kanku? Naran, daga wani irin wuta, saboda masifar wutan, bala'in wutan. Ba a ce wa ku, ba a ce ku anfusakum wa ahlikumun nar. A kasan ta kenan, ka san wutan kenan. In aka wata da alif da lam, to ai ka san wutan kenan. A'a, wannan naran saboda bala'in da Allah shi ya shirya. Ina ganin yanzu idan misali gwamnatin tarayya ta zo ta ce 'yan Najeriya, ina muku gargaɗi, daga yau duk wani ɗan ƙasa da ya ƙara yin wani abu mai kama da kaza, ko ya ƙara tuƙa mota ba seatbelt, ko ya yi kaza, gwamnati ta tanadi wani irin ukuba. Wannan ita ta barwa kanta sani. Duk da dai gwamnatin Najeriya ballagaza ce, dokanta dokan banza ne ko? Amma misali a irin ƙasashen da suke mutunta doka, za ga 'yan ƙasa na bin dokan nan, saboda sun san karya dokan bala'i ne, gara ka rungumi transformer. To ballantana Allah da kansa sai da ya kira masoyansa muminai. Yanzu ba ta kafirai ake ba fa. Kai a matsayinka na mumini aka ce ka kare kanka da na iyalanka daga wuta. To ta ina za ka kare kanka? In ka tsarkake ranka. Yanzu abin mamaki za ka ga akwai mutumin da masha Allah tabarakallah, azumin Litinin da Alhamis, ƙiyamun laili, na bulbuli, zuwa masallaci akan kari, kaza kaza, amma kar ka so ka ga iyalinsa kharbana, kar ka so ka ga iyalinsa. Ka leka gidan shi daga fim ɗin 'yan ɗan Ibro ko da Indiyan Kano shi ke tashi a cikin gidan, sai gursuli. Yara kuma wannan ya zama ɗan shalisho, wani yana sa wando rabin duwaiwai, ya tara gashi kamar wani shedan, kuma ga babansa mutadayyin mai addini. To a karamakan lawa, ka duba, ka koma ka duba kanka. So da yawa lalacewan iyalai yana farawa ne daga iyaye kafin unguwa. Da yawa da yawan iyaye sun yi sakaci, amanan da Allah ya ba su, ka sake ɗanka, baka ciye da shi, baka tufatar da shi, baka kai shi makaranta ba, ka bar shi duniya ta yi masa tarbiyya. To wallahi za ka yi kuka tun daga duniya kafin lahira. Shi yasa kaga Allah ya ce ku kare kanku, sai ya ce da na iyalanku daga wuta. At-tahrim. Ya kamata mu karasa ayan nan don mu ji abin da Allah yake faɗa da kyau da kyau. Ya ce wa qudu hannasu. Wannan wutan fa da Allah ya ce ku kare kanku, makamashin da ake hura wutar mutane ne, wal hijara da duwar wasu, Su ake zubawa a wutan kamar yadda ake zuba kananzir ko fetirin ko gas ko wane ne ko ice gungume. To na lahira wannan wutan da Allah ce mutane su kare kansu daga gare ta, wuta ce wadda mutane ake kwararawa. Kuma kar ka ɗauka ɗan adam za a jefa shi jahannama kamar yadda yake ɗan tsuguni ne. Wallahi in zai faɗa jahannama haka, jahannama ta san kowa ya zo ba. Ai sai an munanta shi. A ɗan jahannama da ake cewa kujeran zamansa faɗinta ya kai kamar daga Madina zuwa Ila ƙasan Kudus, kujeran zamansa. Kai ka san ba ƙaramin ɗirkeken mulmuƙeƙen ƙato za a yi ba. Don watakila hancinsa ya fi mai nan girma, hanci kawai rami ɗaya. Wallahi saboda wutan yawo take ai tana shiga jikinsa tana babbaka shi. Mai taimako. To sai Allah ce kuma ba wannan ba, a wutan alaiha mala'ika. Shi ma kaga mala'ika sai kawo shi ba alif da lam, mala'ikatun, wasu irin mala'iku ne na bala'i akan wutan. Ga ɗabi'arsu, ga sifarsu, ghilaf, masu kaushin hali. In ka ce wayo Allah, ji yake kaman cewa yake ƙara dukan shi, ƙara azabtar da shi kawai. Khilaf. Shi sa Allah ce ‘yan wuta za su ce wa nadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk. ‘Yan wuta za su ce Maliku shine sunan mai tsaron wuta, da Allah ka ce Allah nan ya kashe mu kawai. Aka ce ba zai ba su ansa ba sai an shekara 40. Sai ce da su innakum makithun, ai nan za ku zauna. To daidai wanda ya fi tada hankali ko ansa ko duka. Allah ka kare mu. To wayannan mala'iku ghilafu, sannan shidadu, masu tsanani, sannan la ya'suna Allah ma amarahu, ba sa sabawa Allah game da umarnin da ya musu, wa yaf'aluna ma yu'maru. To sai malin ya kawo wannan aya. Qultu, sai na ce faman sami'a hadha, saboda haka duk wanda ya ji wannan aya, wajaba alaihi, ya zama mushi dole an ya tuluba ilma hadha, ya nemi sanin wannan abu, da menene zan kare kaina, da menene zan kare iyalaina. Wala yaghfalu anhu, kadi ya kuskura yayi ko oho, shine ghafla, yawa bai damu ba ya rabkana. Fa in qal, ila wani sai ce fanzur ma yaqi bihi al-insanu nafsahu wa ahlahu minan nar. To malam fanzur, faɗa mana ko gaya min man ma yaqi bihi al-insan, abinda mutum zai kare kansa, ma yaqi al-insanu nafsahu, abinda mutum zai kare kansa wa ahlahu da iyalansa minan nar, gaya mana menene su. Ila na'am, sai a ce yanzu kuwa sai kawo wani hadisi ya ce akhbarana Abubakar Abdullahi ibn Abi Dawud as-Sijistani haddathana Muhammad bin Amir bin Ibrahim an abihi an-Nahshal an ad-Dhahhak an Ibn Abbas fi qawli Allah tabaraka wa ta'ala. Isnadin hadisin kenan, cewa akwai magana da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunanku da na iyalanku daga wuta. Qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce yakuna ar-rajulul muslim, wato ma'anan yadda zaka kare kanka da na iyalanka shine mutum musulmi ya kasance fi ahlil bait, a cikin iyalansa, a cikin gidansa, fa ya'malu bil a'malis salihah, a matsayinka na oga, a matsayinka na jagora, ya aikata ayyuka kyawawa. Yusalli, in yayi sallah fa yusallun, iyalansa ma su yi sallah. Wa yasum, in yayi azumi fa yasumun.
Su ma su yi azumi. Wa yatasaddaq, in yayi sadaka, fa yatasaddaqun, su ma su yi sadaka. Sai ya ce fa zalika qawluhu azza wa jal. Wannan shine ma'anar faɗan Allah da ya ce ku anfusakum wa ahlikum nar. Kenan yana daga albarkan gida ya zama a gidanka iyalanka na tsaye da sallah, ana karanta alkur'ani, ana zikirin safiya da maraice. Duk wasu abubuwa na sabo na badala kana ƙoƙarin tsaftace iyalanka da gidanka daga barinsa, daga nesanta shi. In ba ka wallahi ina gaya maka, mutum zai yi nadama tun kafin ranar nadama. Musamman a yanzu ba abin da yake mai tsada irin abin da ya shafi tarbiyya. Al'ummar ta lalace. Yau inda iyaye sun yi wa 'ya'yayensu tarbiyya, da an samu ƙarancin mashaya a cikin al'umma, da an samu ƙarancin mazinata a cikin al'umma. Amma ina gaya maka yanzu alƙalma da ƙididdiga na mazinata a cikin al'umma ƙaruwa fa yake yi, ƙaruwa yake yi. Zina to ba ma zinan ba, ga 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo duk a cikin al'ummar nan, kuma musulmai, 'ya'yan musulmai. Kuma musibar ba a nan ba, kai yanzu hatta da matan aure. Shi yasa idan baka ji tsoron Allah ba, kayi abin da ya kamata, wallahi Allah sai ya jarabce ka. Allah sarki iyayenmu sukan ce wai idan baka sa ɗanka kuka ba, shi ya sa ka. Magana ce ta hikima. Ai ba ce aka yi kai mai dukan sai aka sa shi kuka ba. Ma'ana ai kaza na taka ɗanta ne ba dan ta ƙi shi ba. Ai ƙaunar kenan. Yanzu misali mutumin da za a yi mai suna abin da ake sa ƙarfe a wuta in yi ja sakiya. Yanzu misali wanda za a yi wa sakiya, ai kaga sakiya bala'i ne. To amma kuma a sakiyan shine warakan shi mai lalura, shine jin daɗinsa, shine lafiyarsa. So ƙaunan ɗa ka yi masa faɗa, ka umarce shi. Yanzu yau a cikin iyaye akwai waɗanda akuyarsu ta fi ‘ya'yansu. Wallahi akwai uban da idan ya dawo gida da almuru ya duba akuyoyin nan sun dawo, ce ba su dawo ba, sai ya kama faɗa, sai ya kama fita kwararo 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 yana neman akuyarsa. Ina ɗansa? Yana can wurin haƙan interlock. A gaskiya ne ai. Wallahi ka gode wa Allah in ba ɗanka, in ban da ƙazamin damu me kai furazani? Ai ƙazamin damu shi ke kawo in kawa ɗanka tarbiyya a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, me tsinto a wurin? Ana sallah, ɗan musulmi na can ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da Allah. To irin waɗannan 'ya'yan uban waye ba zai zaga ba? Wani malami ne ba zai zaga ba? Ina tarbiyya? Iyaye da Allah ya wajabta musu ciyar da 'ya'ya sun yi wancakali, shi yasa Allah kai ma ya jarabce ka, saboda kai ne mas'ul. In ka tsare hakkin Allah akan iyalanka, Allah shine ar-raziqu, shine al-mudabbir, shike gudanar da rayuwa, sai ya hore maka hanyoyin da zai rufa maka asiri ka ciyar da iyalinka. Ka buɗe shago tun samu ba wanda ya ce da kai ci kanka, kuma kai mai yi daga iyalanka. Wallahi sai Allah ya tanaji wani ya turo maka shi, ko ya farar da wani alkhairi ta hanyar da baka tsammani ka tsince shi. To amma zaka ga wasu mazaje mugaye ne, shi ya je can wurin iyafemi ko? Ko ya guri ba karkajin na faɗa, ban san wanda yake yi ba, karatu ne ya biyo. A kasan zuciya ba ta da kashi, yanzu zo ce ya gani ne, wallahi ban taba ganin wani ku ba. Yau ai yanzu misali, ai ina yawo yanzu misali akwai wani abu da yake faruwa a garin nan, magidanta sai su ki ciyar da iyalansu. Akwai wani wawan abinci da ake yi wai ofada rice, ko baka san shi ko?
Da tukunyan ƙasa ake dafa shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, iyayenmu sun ciyar da mu abincin. Ka ji na ce maka billahi allazi la ilaha illa huwa. Miyan daddawa ne, kana jin daddawa. Ka san me a ciki? Kwai guda ɗaya, tsokan nama guda ɗaya, ganda guda ɗaya, ko akwai kifi a ciki? Akwai wani ɗana ya so min ya ce wai in gwada ni. Washe gari sai mata na ta yi min irin abinci. Sai na ce to me bambancin wannan da wancan? To shi ya je cin ofada rice. Ɗansa ya ci, bai ci ba. Matarsa ta ci, bai ci ba. To kai ma shine in ka bata sai Allah ya jarabce ka. To idan muka yi wance kali da tarbiyyar ƴaƴayenmu, ƴaƴayenmu za su zo su zame mana fitina. Kuma kafin su yaƙi kowa sai sun yaƙe mu. Kafin su cuci kowa kai zai fara cuta. Ka haifi barage gafiyoyi, ba dama ka ajiye kuɗi ya sace. A kai ka tambaya ya aka yi wane yake sata? Me matsalar? Wato kullum yan uwan kana so ka hutar da kanka abubuwa. Idan Allah ya jarabce ka ko da mata ko da ɗa, to kafin ka bincike su fara binciken kanka. Ina ne aka samu sakin layi? Kai ka saki channel din? Me kake tsakaninka da Allah? Ka duba ka gani. Allah ya jarabce ka da kaza. A'a, a haƙoƙin iyali tsakaninka da Allah ina kake zaluntar su? In ka duba ka ga wallahi gwargwado ka tsare, to sai ka bi. Wani shedani ne ya yi maka kutse akan iyalanka, yake so ɗanka ko ƴarka ko matarka tafi ƙarfinka, sai ka ga Allah ya taimake ka. Saboda haka ka dinga sallah, ka dinga umarnin iyalanka da sallah, ka dinga azumi, ka dinga umarnin iyalanka da azumi. Ka shigo gida, farkon abin da zaka tambaya waye kun yi sallah? Eh, mun yi sallah. Kai sun yi sallah? Eh. In ka saba musu wannan, wallahi ina gaya maka na ɗan ƙanƙanin lokaci ne, da zarar lokacin ya za su yi sallah. Ka koya musu azumi, ga azumin Litinin da Alhamis, su yi azumi a baka lada. Kuma yana daga cikin abin da zai taimake ka shine ya zama kai ne jagora. Ka koya musu ungo, kar ka koya musu su saba karɓa. Iyayenmu a da da yau mu dai an mana wannan tarbiyya, in ba iyayen zamani ba. Ka san su iyayen zamani sun rinjaye iyayen da. Idan almajiri ko almajira ta zo bara, sai a ba yaro a ce je ka kai. Ka san hikimar? Wallahi koya maka ake yi ka zama mai tausayi, kuma ka saba ɗauka ka bayar, ba a baka ka karɓa ba. Al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. To amma yau zaka ga duk ire-iren waɗannan ababe babu. Wasu iyaye ma, musamman mata, suke koya wa 'ya'yayensu ha'inci. Kai yanzu ɗiyar da ta ga uwarta na cutan ubanta kuma ta san cuta take yi, ya za a yi wannan ɗiyar ta koyi amana? Wai aka ce idan kana rabbul manzil bid-dufi dariban fashimatu alil baiti aula bir raqas. Idan mai gida ya ɗauki ganga ya buga gangan gangan gangan, billahi alaikum, me laifin 'yan gida in suka taka rawa? Shi yasa yana da mahimmanci ka zama kyakkyawan abun koyi a cikin iyalanka. Koya musu haƙuri, ka koya musu ibada, ka koya musu juriya, ka koya musu sabo. Shi yasa ba kyau ka saba da jin daɗi, ka saba wa da iyalanka jin daɗi from A to Z. To ranar da jarabawa ta zo ya za a yi? Shi yasa akwai abin da suke kira ikhshishan a tarbiyya, a psychology, a ilmin nafs. Wallahi wata rana akwai halin a shati da biredi ka ce Lipton za a sha. Wata rana a sha koko ba siga. Wata rana a ci tuwo ba nama, kuma ba wai dan babu kuɗin naman ba ne. Wata rana ka ce kai a sayo min dankali yar Hausa, a dafa ta haka ɗanya a zuba, ni da ku duk ku zo mu ci. Duka koyawa iyalanka wannan. Wata rana kuma a ci daɗi, wai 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 wai. Kai wata rana ma a kwana a ƙasa ba a gado ba.
Ya saba sa yadi mai tsada ko ta saba ɗaura zani mai tsada, wata za a siyo mata gwaggwa shawi. Eh, Allah, zanin 20,000, 30,000, dubu, to wata rana wallahi ka siyo mata na 1,500, roba roba. Shi ma roba roba yanzu na ga ya zaɓi iyayen ɗakin shi ko.
Uku ba 200.
Na uku ba 200 ko?
Ba 200, sauƙin shi kenan.
To don haka wannan magana ne mai mahimmanci da malam ya kawo. Na me kace?
Akramakumullah.
Na'am.
Kan wannan maudu'i na abin da ya shafi tarbiyya.
Eh.
Ina son a mana fashin baƙi akan alaƙanta shi da hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi aure ku hayayyafa domin zan alfahari da yawan ku a ranar tashin alƙiyama.
Alayhi salatu wassalam.
Abin da ya sa na kawo wannan saboda na ji wani malami hakan yana huɗuba a nan gari ya kawo wannan hadisi.
Eh.
To wasu mafi yawancin malamai suna magana sai su riƙa alaƙanta abin da irin tarbiyyar da ake ciki na yanzun nan saboda yara babu tarbiyya. Sai su riƙa cewa Manzo Allah zai yi alfahari da al'umma ne.
Eh.
To amma al'umma masu tarbiyya. To shi kuma a wannan bayanin kuma yana ƙoƙarin sokewa kai Manzo Allah ya ce yawa da bai yi maganar tarbiyya ba. To nake magana tambaya fashin.
To ayo annabi balarabe ne mai hikima mai fasaha. Yanzu ko kai za ka yi alfahari da ɗan banza? Wala ba za ka yi ba. To annabin ne za ka ɗibi shara ka tura masa? Da Allah, da Allah. Haba, ai akwai abin da ko baka da ilimi lafiya hankali zai gaya maka ga abin da ya dace. A in wannan ne su oji kuma al'umman annabi ne. Eh, su Kiristofa duk al'umman annabi ne. Shi sa al'umman annabi kala biyu ce. Akwai ummatun da'awa da ummatun ijaba. Ko? Yanzu da Allah ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ai kaga an turo annabi da ya kira duniya kam. Da farinsu da bakinsu da balarabansu da waye da waye da waye an tura shi. To waɗanda suka amshi kira suka yi imani, to waɗannan su ne ummatun ijaba. Al'ummar da suka amsa kiran annabi sallallahu alaihi wasallam. So da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi wa al'umma yawa da yawan mabiya. Ko shakka babu haka maganar take. Yanzu ba a cikin al'ummar annabin ba ne za a zo ya ga wasu aka ce ya za ka gane al'ummarka a dandazon mutane? Ya ce a yanzu idan mutum yana da doki, a dokin nan naka fari ne da baki, sai ya je ya shiga cikin jajaye da masu ruwan ƙasa da masu kaza, shin mutum ba zai iya gane nashi dokin ba? Suka ce zai iya. Shi haka zan gane al'ummata da hasken goshi da hasken gabbai saboda alwala. Ya ce zan riga ku zuwa wurin tafkina na alkawfar, ina jira ina halin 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 ba ku dawo ku dawo. Ya ce al'umma za su zo dandazon al'umma, sai in ga kuma ga wasu da ƙyallin goshin gas, mala'iku na dukansu, suna fitar da su, suna kore su. Sai daga ce ku ƙyale sai al'umma ta ce su wayannan ai sun canza sun musanya, baka san bid'o'i da suka fara a bayan ka ba ne. Suna gayawa annabi sai ce fasuqan fasuqan fasuqan, nesa ku tafi ku tafi. Ba al'ummar annabi ba ne, al'ummar annabi ne, amma ga sun fita. So yanzu idan aka zo aka ce a faɗi largest number na al'ummar musulman Najeriya, za a faɗe mu da yawa. To amma kowa yake sallah? ‘Ya'yan musulmai nawa ne ba sa sallah? Musulmai nawa ne azzalumai? Amma sunan suwa musulmai. To amma yanzu kasancewar mutum ya yi sakaci da tarbiyyar ɗansa, wanda za a shaƙe shi a kama shi da wannan abin ranar tashin kiyama, shine har mutum misali zai yi alfahari da shi ya ce ai zai ƙara wa al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam yawa a ranar tashin kiyama, ba shi ba ne ba. Da haka yana da kyau dai mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Muna da lokaci?
Yanzu zan sa maka alama.
To shikenan, nema na haƙura. Eh, to kaga daman mun riga mun shiga hadisan, sai dai kawai matsalar da za mu ta fuskanta, kaga kamar wannan shi wani hadisi Malam Mashhur takhriji da ya ce isnaduhu da'ifun jiddan. Wannan isnadin yana da rauni ƙwarai da gaske. Wa munqati, akwai inqita'i, akwai yankewa a isnadin. Shine shi wannan mutum da ake kira Nahshal bin Sa'id matruk, mutum ne wanda malamai sun bashi, ba sa karɓar maganarsa. Wa kadzabahu Ishaqa ibn Rahuya. Malam Ishaq ibn Rahuya ya ƙaryata shi, ya ce maƙaryaci ne. In ka duba cikin at-Taqrib. Sannan matsala na biyu da hadisin ya samu, shi ad-Dahhak lam yasma' ibn Abbas, bai fa taba jin magana daga Abdullahi dan Abbas ba, kai bal lam yalqa, bai ma gamu da Abdullahi dan Abbas ba. To yanzu a isnad an ce an Dhahak an Ibn Abbas, to shi wannan Dhahak din da ya karɓo magana daga Abdullahi dan Abbas bai ma gamu da Abbas din ba, bai ma ji maganar Ibn Abbas ba. To a ina ya gani har ya rawaito maganar Abdullahi dan Abbas? Da haka wannan shine matsala wadda zai hana a karɓi zancen. Amma kuma mun kalli maganar ma'anansa haka yake, yawa haka yake. Ba wai idan an ce abu bai inganta ba to shikenan maganan ciki kuma sai a kwashe da a zubar. A'a, ba haka ba ne. Akwai bambanci a ce ya inganta a danganta maganan zuwa ga annabi da kuma a ce bai inganta ba. Wannan wani hukunci ne daban. Maganan da kuma ya zo ciki in ba yana karo ba ne da wata ƙa'ida na ilimi ko na shari'a, to babu abin da zai hana ba za a kalle shi a babin itibari ba. Yanzu misali wannan maganan da aka ce mutum ya zama yana aikata kyawawan aiki a ina? Cikin iyalansa. Ya yi sallah, su ma su dinga kwaikwayon sallarsa. Ya yi azumi, shi ma su ma su dinga azumi. Ya yi sadaka, su ma su dinga sadaka. So wannan in iyalanka suka tashi a irin wannan ɗabi'a, ko shakka babu ka ba iyalanka kariya. So insha Allah nan za mu tsaya, muka zo sai mu tashi a na takwas in Allah ya amince ya ba mu rayuwa. So kamar yadda muka faɗa, akwai littafin mu da nake so in turawa shi Malam Umar. Ni na yi mamaki, ni na zo da littafi har kan tebur ɗin nan sati 2 da suka wuce. So Malam Murtala, ka san yana da kyau idan na zo muku da abu kawai ku karɓe shi a haka, saboda abubuwa sun mun yawa. Ka gani yanzu mantuwan da na tafka kafin zuwa nan gurin, in na gaya maka sai ka mun dariya, wallahi sai ka mun dariya. Sai da na zo nan gurin na tuna abin da zan yi, ba ka kira ni ba, to sai da na zo nan gurin na tuna. Yawa. So kaga farin gashi na kullun karuwa yake yi. So mun fara shiga sahun dattawa, ya sahun su malam baba. Ya amma dai da saura fa, da saura kakka ji wani abu.
Akramakallah.
A wanda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada gaba ɗaya.
Allah saka da alkhairi.
Inda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya fi mana. Allah ya yi mana maganin abin da ya dame mu. Allah ya dawo da musulmai kan addini dawowa na gaskiya. Allah ya haɗa mu akan tauhidi. Allah ya raba mu da shirka. Allah ya kare mu da bid'a. Allah ya haskaka mana zuciyarmu. Allah ya rufa mana asirinmu duniyarmu da lahirarmu. Kowa yana da bukatu na alkhairi, Allah shine mai biya. Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah Ubangiji ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da matayenmu da maƙotanmu da musulmai mazansu da matansu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya mana kyakkyawan cikawa. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.